Abubuwa 10 da mata suke fara dubawa kafin su fara soyayya da namiji. A wani bincike da muka gudanar akan abin da mata suke fara dubawa kafin su amince da soyayyar ɗa namiji, matan sun bayyana mana wasu abubuwa guda 10 da suke fara dubawa. Sai dai a kowace mace akwai ra'ayinta da ya sha bamban da wasu matan, inda kowace take bayyana mana irin ra'ayinta akan namiji kafin ta fara soyayya da shi. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, za mu kawo muku abubuwa guda 10 waɗanda mata suke fara dubawa kafin su fara soyayya da ɗa namiji. Barkanmu da kasancewa. Kamar yadda muka yi muku alkawari cewa za mu bayyana muku abubuwa 10 da mata suka fi so a wurin namiji kafin su fara soyayya da shi, waɗanda bincikenmu ya tabbatar mana da haka daga bakunan wasu mata, 'yan mata da kuma zawarawa. Bincikenmu na farko ya fara ne akan wata baiwar Allah da ta nemi a sakaye sunanta. Mun tambaye ta kan cewa ta taɓa tsintar kanta akan soyayya da wani namijin da bai ma san tana yi ba ko kuma a'a. Ta ce mana lallai ta sha haɗuwa da mazan da take so ba tare da ma sun san tana son su ba, saboda wasu abubuwa da take hanga a tattare da su. Ta ce akwai abu guda ɗaya da ya taɓa ja mata hankali har ta kai ta dudduba wasu abubuwa da yake tattare da namijin, kuma ta ji tana son shi, inda zai kasance mijinta da ta yi alfahari da haka. Wata rana ta ce ta fito da yamma za ta je inda aka aike ta, kawai sai suka haɗu da wani saurayi inda suka gifta wa juna. Nan take wani turare da ya sa ya daki hancinta kuma ya taɓa zuciyarta. Bayan wucewarsa da 'yan sakanni ta waiwaya, tana waiwayawa sai ta hangi kyakkyawar surar da Allah ya masa ta baya. Daga nan ta ji kawai ita zuciyarta ta kamu da san shi kuma ba za ta iya gaya masa ba. A nan abin dubawa shine turare na daga cikin abin da ya fara jawo hankalinta ya zuwa gare shi, kuma har ta duba wani abu da take ganin shine abin da zai ƙara mata san shi. Abu na biyu kuma shine mun ji daga bakin wata take cewa.